One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Saduwa da ku a shirin namu na tsaraba mawallafa. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Ayusha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Nafisa ta ƙurawa Asharaf ido, sai dai jin kalaman Al'amin sun sa ta ɗan sassauta murya kamar mai raɗa, ta ce, "Al'amin, ya kake so in yi ne wai?" To a nan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Ya ce, "Ki amince da ni na zama saurayinki ne kaɗai." Ta ce, "Ban gane ka zama saurayina kai kaɗai ba." Asharaf ne ya juyo ya buga mata wani mugun kallo wanda bata san sanda ta sauke wayar daga kunnenta ba. Hannu ya miƙa mata akan ta bashi wayar, ba musu kuwa ta miƙa mai, ya sa hannu ya amsa tare da kashe wayar gaba ɗaya. Mamaki ya kama ta, a ranta ta ce, ko kishin ne? Jita ya ce, "Ko mata wai ni sa'in me yasa ba ku da tunani ne?" Nafi ta zaro ido cikin mamaki ta ce, "Na me fa?" Ya kalli wayar ya ce, "Kina ganin burgewa ne saurayi ya ba budurwa waya ba wata magana mai ƙarfi a ƙasa?" Na fita turo baki ba tare da ta amsa ba. Ya ce, "Darajar ta raguwa yake a gunsa, alama kuke nunawa, abin hannunsa kawai kuke so." Na fi cikin takaici ta ce, "Ai ba ni na ce ya bani ba, sannan magana mai ƙarfi ai za a yi ne nan idan na gama makaranta." Dariya ta ga yayi, sannan ta ji ya ce, "Kin manta me na ce miki kenan ko ran da kika zo garin nan?" Kallon mamaki ta masa, ya ce da ita, "Cewa ne sai na yadda da yaron sannan zan baki takardanki." Kallonsa ta sake yi, sai dai zuciyarta ta ji ba daɗi. Har yanzu wato yana tunanin bata takarda kenan. Ranta ya kai kwaloluwa gun ɓaci. Asharaf bai tsammani ba, kawai sai ya ga ta buɗe mota ta fita. Ga ruwa ake sosai, da sauri shi ma ya buɗe ƙofa ya fita. Tafiya kawai take, tsabar ruwa ma bata san inda take sanya kafarta ba. Asharaf ya hanzarta ya riko hannunta, kallonsa ta yi sannan ta fisgi hannunta da ƙarfi, ta nemi ta yi gaba da tafiya. Hannunsa bibbiyu ya sa ya riƙe ta da ƙarfi ya juyo da ita. Ya ce, "Nafisa," ya faɗa tare da jijjiga mata kafaɗa. Nafi ta shiga neman ƙwacewa ganin yadda ruwa ke dukansu, gashi da alama taurin kai take neman ta yi masa. Ya ɗaga ta cak ya yi mota da ita. A hakan ma sai wutsul-wutsul take yi. Ya buɗe mota ya sa ta, sannan ya zaga da sauri ya shiga tare da sawa motar lock, ma'ana ya danna wa motar kwaɗo. Na fita juya kanta gefe, hannunta ya riƙe sosai. "Wai menene kan kanki ɗaya kuwa?" Ta kalle shi da idanunta da suka cicciko cikin wani irin murya, ta kalle shi tare da cewa, "Yaya, ni na ce ka aure ni?" Kallon mamaki ya mata, ta share hawayenta duk da ta san a banza, don kuwa hawayen sai ma ƙara zubowa yake yi. Ta kalle shi sannan ta ci gaba, "Yaya, ni wai ba mutum bace kan dutse ce ni?" Kallonta kawai yake, sam ya kasa magana. Hawayen da take yi da kalamanta su ne kawai ke ratsa shi. Ta ƙarashe wasu ƙwallon sannan ta ci gaba, "Ka taɓa ganin inda mace a ranar da aka ɗaura mata aure miji yake mata zancen saki? Ka taɓa tunanin yadda wannan matar za ta ji duk da yarintan da ke damunta a wannan lokacin?" Asharaf jikinsa ya mutu sosai. Na fita sake goge kwallar sannan ta ce, "Ka bani takarda ta yanzu, ina ji shine kawai abin da ya kamata. A gun iyaye da mutanen garinmu ne kawai kake a matsayin mijina. Wa ya san abin da ke tsakaninmu? Ni kan ma mantawa nake da aurenka a kaina. Baka tunanin halin da zan fada idan na fara kula wani, ko kuwa ba zunubi na aikata ba in na aikata hakan?" Asharaf ya ƙara riƙe hannunta ya ce, "Nafisa." Hannunta ta ƙwace, ya kalle idanunta da ke zubar da ƙwalla, ta ce da shi, "Na gode sosai da ka taimake ni, ka kula da ni, ka kuma sa ni a makaranta. Sai dai ina ganin lokaci yayi da ni ma nake buƙatar zuciyata ta huta da kokwanton ni matar aure ce ko bazawara ko kuwa budurwa. Ka bani takarda ta gobe in koma mahaifata." Idanun Asharaf ya runtse sannan ya buɗe su a hankali ganin yadda take kuka. Bai san sanda ya kai hannu ya riƙe hannuwanta sosai da ƙarfi ba. Kuka take sosai wanda ke taɓa duk wani lungu da saƙo na jikinsa. Kanta ta kwantar akan kujera tana kuka sosai. Ya zuba mata ido, ya kai hannu ya ɗan taɓa kanta, ya ji jikinta ya fara zafi. Ya shiga hura hannunta da bakinsa. Kallonsa kawai take yi, tana jin wani irin sabon ƙaunarsa yana ratsa ta. Why? Me yasa ita da take son ta daina son shi amma take jin hakan? Ya kalle ta ya ce, "Zazzaɓi ke neman kama ki, me yasa ba za ki mun magana ba kika shiga ruwa?" Ta.
Ta kifta ido sannan ta ce, "Yaya, ka taɓa tunanin ya nake ji in ka min zancen saki bayan ban tabbatar da matsayin auren ba ma?" Asharaf ya kalli yadda jikinta duka ya jiƙe, ya kuma kalli idanunta cikin ɗan faɗa-faɗa ya ce, "Ina miki zancen jikinki, kina min zancen abin da ba shi ne ba?" Idanu ta kafe shi da shi. Ya kalle ta shi ma, kallon juna suka shiga yi dukkansu, wani abu ya ratsa jikinsu. Na fita daure ta ɗauke idanunta ta juyar da kanta jikin windo. Asharaf ya sa hannu ya riƙe hannunta. Idanu Nafi ta zuba masa, ya ce, "Kalle ni, Nafisa." A hankali ta ɗago tana kallon shi, ta mai da kanta ƙasa. Jikinta ne ya mutu ganin yadda ya ɗauki kanta ya sanya a hannunsa. "Why?" ta faɗa a hankali. Ya gyara murya ya ce, "Ki kwantar da kanki, zai taimaka jikinki da ke neman kamuwa da zazzaɓi." Ta yi murmushi bata ce komai ba. Ya sake gyaran murya ya ce, "Ba kuma cewa na yi ki yi hakan da wani manufa ba." Ta ce, "Me yasa? Na ga taimako ne." Ya harare ta ya ce, "Ni ai har yanzu akwai aurena a kanki." Ta taɓa baki ta ce, "Auren da ni kaina ban tabbatar ba, me kike so ki tabbatar?" Idanu ta rufe kamar mai bacci, bata amsa ba. Ya kalle ta sannan ya yi murmushi. Ganin ruwa ya fara ɗaukewa ya sa ya gyara mata kwanciya ya zuwa kujerar da take, duk da cewa ya san ba bacci take ba. Sannan ya tada mota ya ja a hankali. Nafi kam juyawa ta tana murmushi. Lalle wannan rana ta shiga cikin tarihin rayuwarta, ba wai cewa yana son ta ba, sai dai ta rasa dalilin farin cikin nata. Sun isa gida sannan ya yi fakin, ya sa hannu a wuyanta, ya ji ɗumin kaɗan ne, sannan ya kalle ta ya ce, "Mai baccin ƙarya, ki tashi ki shiga ciki, ki ɗan zuba ruwan zafi a jikinki, ki sa kaya mai ɗan nauyi." Kai ta ɗaga ba tare da ta juyo ba, sannan ta yi sumsum ta yi waje. Ya bi ta da murmushi, ya sa an kai mata kayanta, sannan ya wuce ɓangarensa ya yi wanka shi ma da ruwan zafi, sannan ya sa kaya ya kwanta a kan gado tare da ɗora hannuwansa a kan goshinsa. Me ke damun shi ne? Me yasa yake abu kamar ba shi ba? Me yasa yake yawan murmushi tare da yin abubuwan da bai saba yin sa ba idan yana tare da yarinyar nan? Wata zuciyar ta ce, "Ba dai kamuwa ka fara yi da santa ba?" Kai ya girgiza da sauri ya ce, "No." Ya ce, "No way, how can I?" Shiru ya yi yana tuno sanda ta kwanta akan hannunsa tana kuka. Murmushi ya saki tare da lumshe idanunsa. Nafi kam haka ta dinga yin komanta cikin farin ciki, har Little take tambayar ta yau me ya same ta haka. Nafi kawai sai dai kawai dariya da take yi. Washe gari Litinin da safe Asharaf ya shirya ya tafi gun aiki saboda suna da meeting. Yau rana ce babba a gunsa don project ɗin da ya yi kusan wata 6 yana planning, yau zai yi presenting ɗinsa a gaban directors na kamfani ɗin. Karfe 10 ne presentation ɗin, don haka ya isa gun ƙarfe 9. Da kansa ya shiga gyara gun har 10 ta yi. Mamaki ne ya kashe shi ganin har 10:30 babu kowa a gun sai dai shi kaɗai. Nan ya fito ya ɗan fara ɗan zagayawa. Wani memba na team ɗinsa ya kira ya ce ya duba mai ko an canza lokaci ne. Yana nan a tsaye sai ga Mansur ya taho. Ya ƙaraso inda Ashraf yake ya ce, "Har an fara?" Ashraf ya yi ƙasa da kai cikin rashin jin daɗi ya ce, "Ba wanda ya zo, shi yasa nake tunanin ko an canza lokaci ne." Ya ɗan nuna rashin jin daɗinsa a fili sannan ya ɗaga waya ya kira sakatare ɗinsa. To me ya ce mai? Ya kashe tare da kallon Ashraf ya ce, "Ashraf, an ce project ɗinka plagiarism ne." Cikin tsananin mamaki Ashraf ya ce, "Ban gane ba." Kawu ya ce, "Haka aka sanar da directors ɗin, ciki kuwa har da members na team ɗinka. Sannan project ɗin har an yi launching ɗinsa ma a kamfani ɗin da muke rivals da su." Yana kai nan ya ɗan bubbuga kafaɗar Ashraf sannan ya juya ya tafi. Da kallo Ashraf ya bi shi, ya saki wani murmushin takaici a ransa ya ce, "Ko kuma ka ɗauka ka ba su ba? Kana tsoron hakan zai sa mutane su yi acknowledging ɗina." Ya rintsa ido saboda wani takaici da ya kama shi. Ya yi kwafa tare da zubar da takardun ya yi waje. Mota ya shiga, ransa ya kwaikwaloluwa gurin ɓaci. Ya dage ya daki sitiyarin motan da hannunsa tare da kwantar da kansa jikin kujera, ya saki wani hucin takaici. Little ce ta kira shi, sai da ta kusa katsewa ya ɗaga, sai dai muryar Nafi ya ji ta ce, "Ya ina kwana?" Ya amsa a hankali. Ta ce, "Direba ɗin ya zo, za mu tafi. Gashi baka nan bare ne maka sallama." Ya ce, "Da in zaki tafi makarantar sai kin yi sallama da ni?" Mamaki ya kama ta, ta ce, "Yaya gani nai?" Katsa wayar yayi sannan ya kashe gaba ɗaya. Ya rintsa idonsa da ƙarfi, zuciyarsa na ƙara tafarfasa. Nafi kan mamaki ne ya kama ta, cikin takaici ta shirya.
Da ta so idan suka yi waya ya ce ba yau za ta tafi ba. Yanda ya amsa mata ya sa ta ji ba ta son ma zaman gidan sam a wannan lokacin. Ta kalli Little, ta miƙa mata wayar Al'amin, sannan ta ce, "Ki bashi wayarsa, ki ce masa na koma school. Idan da rabon mu sake haɗuwa, idan kuma babu, Allah ya haɗa fuskokin mu a aljanna." Little ta kalle ta fuska a haɗe ta ce, "Wai dan Allah ba za ki haƙura da tafiyan nan ba?" Nafi ta girgiza kai cikin takaici ta ce, "Kar ki damu Little, kwana nawa ne?" Little ta harare ta sannan ta ce, "Wani irin saƙo ne wannan haka kike so in faɗa ma Al'amin ɗin?" Ta ce, "I, bari na je sai na yi ma wa Momi sallama." Sun yi sallama da Momi sannan ta shiga mota, ranta duk ba daɗi suka tafi. Ashraf ya gyara zamansa a cikin mota sannan ya kira lauya ɗinsa kuma abokin babansa. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Uncle, taimako nake son kamun." Ya ce, "Me kake so, Ashraf? Ka san saboda kai nake ta ɗaga time ɗin ritaya ɗina ko?" Ashraf ya yi murmushi sannan ya ce, "Na sani uncle, please, so nake ka je SLC Company ka ce ina tuhumar su da satar min project, ka ba su takardar shaidar sammaci a kotu. Lauya ya yi murmushi ya ce, "Da alama yanzu ka shirya fito na fito da su." Asharaf ya yi ɗan kwafa ya ce, "Uncle, a duk sanda suka min abu, kalaman Abba da ya rubuta min shi yake faɗo min, sai dai ina jin a jikina yanzu shi ma Abban ba zai so in bar su su ƙara ɓatawa ba." Lauya ya yi dariya sannan ya ce, "Haka ne, dama an ce eye for eye." Sun yi sallama, Ashraf ya buɗe mota ya fito. Asim ya gani ya nufo shi yana wata tafiyar ƙasaita. Ashraf ya ja tsaki ya ce, "The biggest fool is here." Asim ya ƙaraso cikin isa sannan ya shigo. Tafa ma Ashraf ya yi. Kallonsa Ashraf ya yi ya ce, "Kai kuma me ke damunka?" Asim ya saki dariya sannan ya ce, "Ashraf, shi yasa na ce maka ka kiyaye ni, ni ba sa'an yinka ba ne." Kallonsa Ashraf ya sake yi ya ce, "Kana tunanin kai ka aikata hakan?" Asim ya jinjina kai ya ce, "Sosai ma, tunda ni na sa aka sace project ɗin." Kai Ashraf ya jijjiga alamar tausayawa sannan ya matso ya ɗan bigi kafaɗar Asim da hannu ya ce, "You are such a big fool. Ka dai yi tunani da kyau, amma ni na san kanka bashi da wannan basirar da zai yi haka. Sai dai basirar ka ɗaya, ka turo a kashe ni." Yana kai nan ya juya ya gaba abinsa. Asim ya bi shi da kallo cikin kulawa ya ce, "Me ya san Abba ne ya sa ni ko me yake nufi?" Kai ya jijjiga alamar a'a sannan ya ce, "Ai bayan da zai yi ya zargi mijin mahaifiyarsa." Asharaf kan ofis ya koma ya ci gaba da aikinsa. Wanda aka sa ya saci takardun a cikin members ɗinsa sai ɓuya yake yi. Sam Asharaf bai kula da shi ba, sai ma wani abu da ke mai yawo a zuciya, wato kawo abin tsoro ne da gaske. Ya tura ɗansa ya yi abu, yanzu in asiri ya tonufa lallai mutumin nan wato akan abin da yake so. Ya ja tsakin takaici in ya tuna uwarsa ma amfani yake da ita. Sai yamma ya tashi na lauya ya sanar da shi ya ce SLC ya sanar musu, sai dai sun ce a jira director ya shigo gobe, don shi ne ya yi proposing ɗin project ɗin. Gida Asharaf ya wuce, yana shiga ya yi parking sannan ya kira Little a waya. Bayan ta ɗaga ne ya ce, "Turo min ƙawarki." Little ta ce, "Wa kenan?" Asharaf ya haɗe fuska ya ce, "Wace ƙawa zan ce ki turo bayan Nafisa?" Da mamaki Asharaf ta ce, "Naga kun yi sallama ɗazu, ta tafi ai." Da sauri ta ji ya ce, "Ban gane ba, ina ta tafi?" Little ta ce, "School, ba ta kira ka ba?" Katsa wayar yayi sannan yayi wurgi da ita gefen kujera. Sai a lokacin ya tuno mai suka yi ɗazu. Ya yi huci sannan ya ce, "Waye ba ta permission?" Kansa ya shafa sannan ya fito ransa duk a jagule. Ɓangarensa ya nufa, ya buɗe ƙofa ya shiga. Amshin turaren da ya ji ne ya sa ya ɗago don ganin me ke faruwa. Anisa ya gani sanye da wasu 'yan kaya a jikinta. Ta yi kyau sosai cikin shigan nata, kwalliya ne na tada hankali. Duk da shigar ta daki Asharaf matuƙa, gashi dama ya daɗe rabansa da ya ganta, don dama ko da tana gidan haushin abin da take mai shi yasa baya son kusantan gurinta. Idanunsa ya kankance ya ce, "Ke kuma me kike yi a nan?" Cikin takun jan aji da jan hankali ta taso ta fara tahowa, tana taku ɗaiɗai tana tuno maganar ummanta na cewa ki maida shi naki, zuciya da gangan jikinsa, bayan mun gama amfani da shi sai mu nuna mai yayi kuskuren fifita kucakar yarinyan can a kanki. To jama'a, duka-duka yau ma a nan za mu dakata.